Shugaban ya samu tarba na musamman daga
Oui, c'est bon.
Shugaban ya kai ziyara ne da zummar ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma duba wasu abubuwa wanda matan na jami'an tsaro suke samarwa, wato aiki na sana'a hannu. Shugaban ya samu tarba ta musamman daga Matan na jami'an tsaro.
C'est bon, Excellence. Oui.
Shugaban ya yi kira na musamman a gare su akan su ci gaba da ba da duk gudunmawar da ake buƙata wajen ƙarfafa mazajen su gwiwa domin a ci gaba da aiki na kare ƙasa da sadaukarwa da ƙasa. Haka zalika shugaban ya yi, wato matan na jami'an tsaron sun jagoranci wani wasan kwaikwayo wanda ke nuni da aiki na jami'an tsaro.
Oui, c'est bon.
Shugaban kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen a ci gaba da samar da duka abubuwan da ake buƙata a cikin gidaje, wato a ɓangare na aikin samar da kayayyakin da ake buƙata a cikin gida. Wannan yana nuni da cewa shugaban ƙasar bai mance da kowa da kowa ba, duk wasu tawaga ko kuma wasu masu matsayi, musamman ma masu muhimmanci a ɓangaren samar da tsaro da zaman lafiya. Shugaban yana ba da duka abin da ya kamata domin ya ziyarce su, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya nuna musu cewa ya zo ne domin ƙasa, kuma mazajensu, musamman ma wanda mazajensu suka kwanta dama wajen yaƙi ko kuma wajen tsaron ƙasa, ba su tahi a banza ba, wato ba su sadaukar da ransu a bakin abin da bai dace ba. Shugaban ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, haka zalika ya ƙara nuna musu cewa wannan abu da ake yi a cikin ƙasa ana tuna da mazajensu wanda suka kwanta dama. Daga bisani kuma shugaban ya yi alkawari za a ci gaba da yin duk abubuwan da ya kamata wajen inganta rayuwar mama, wato abubuwan da suka bari ko kuma iyalansu na baya wanda suke raye, musamman ma ƙananan yara, domin samar musu da rayuwa mai inganci wadda za ta amfane su, kuma su amfani ƙasa gabaki ɗaya. Daga ƙarshe shugaban ya samu, wato sun yi hoto ko kuma photo de famille tare da
10 jours durant, les 90 lutteurs de toutes les contrées de la région de
Jihar Maraɗi ta gama zaɓen 'yan kokowanta kimanin guda 20 wanda za su fafata a kokowar da za a fafata a wannan watan da za mu shiga a garin Tawa idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu. Bayan ɗaukar tsawon makonni suna fafatawa a garin Dakwaro, a halin yanzu jihar Maraɗi ta fitar da 'yan kokowanta wanda za su wakilce ta a babbar kwamɓalar da za a fafata karo na 46 a région ɗin Tawa idan Allah ya kai mu a wata mai kamawa. Bayan da aka gudanar da tankaɗe da rere tsakanin 'yan kokowa daban-daban wanda suka fito daga cikin région ɗin ta Maraɗi, daga bisani sun ware 'yan kokowan su guda 21 daga ciki wanda zai wakilci ƙasashen AES kamar yadda aka saba. A ɓangare ɗaya kuma manya da wakilai na région ɗin Maradi sun haɗu a Dakwaro a ranar Asabar, wato a ranar Juma'a da ta gabata, domin tabbatar da cewa an gudanar da wannan abu na musamman, kamar yadda mai girma mayar na jihar, wato na garin Dakwaro, ya bayyana ma 'yan jarida irin farin cikin shi da ya yi akan wannan kasancewa da aka yi a garin Dakwaro, aka gudanar da tankaɗe da rere na 'yan kokowar da za su fafata a wannan kwamɓala da za a yi a karo na 46 a Tawa. Gwamnan jihar na, wato préfet na garin Dakwaro, ya bayyana cewa wannan babban abin farin ciki ne a gare shi kasantuwar an yi wannan wasa kuma an kammala lafiya. Ya ce yana fatan 'yan kokowar da aka ware wanda suka wakilci jihar Maradi za su kawo sakamako mai kyau kuma za su yi wasa kamar yadda suka zo suka bayyana irin ƙwarewar da suke da ita a nan gaban mutane a nan garin Dakwaro. Yana fata za su gwada basira da hikima fiye da haka, kuma yana fatan wannan abu zai zamanto abu na farin ciki ga jihar Maradi gabaki ɗaya. Wannan yana nuni da cewa sun shirya. Mai girma wato gwamnan jihar Maradi, contrôleur general, wato contrôleur na 'yan sanda, ya bayyana cewa wannan babban abin farin ciki ne kuma wannan shine abin da ake buƙata. Sun ga hikimomi daban-daban a wajen 'yan kokowa na jihar Maradi, kuma ba shakka suna da kyakkyawan buri da fata na musamman wajen kawo sakamako mai kyau ga 'yan kokowa Maradi wanda aka ware. Ya bayyana jin daɗin shi bisa yadda ya ga an yi abu cikin hikima da laluma ba tare da fuskantar kowace irin matsala ko tirjiya ba wajen fafata ko kuma wajen wato wajen gwangwajewa da zaɓar 'yan kokowa wanda suka wakilci jihar ta Maradi. Daga ƙarshe kuma an gudanar da wani gangarumi ko kuma wani gajeren biki na nuni da cewa 'yan kokowa sun shirya, wanda hakan zai ƙara ma 'yan kokowan ƙwarin gwiwa domin su je su yi abin da ya kamata a hilin kokowa na Maradi, wato a hilin kokowa na Tawa, idan Allah ya kai mu a wannan wata da za mu shiga, kamar yadda mai girma gwamna ya bayyana. Yana yi ma 'yan kokowan jihar Maradi fatan alkhairi da fatan sa'a, yana fatan za su kawo takobi a jihar Maradi a wannan wasa da za a fafata ko kuma wannan kwamɓala da za a fafata karo na 46 A garin Tawa idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko da dama. Wannan shine yake nuni da cewa jihar Maradi ta ware 'yan kokowanta, a halin yanzu za a shiga cikin batu da babi na turka. A ɓangare ɗaya kuma za mu da mai girma General Rami Abdulrahman Tchiani ya jagoranci taron ministoci ko kuma Conseil des Ministres a ranar jiya Vendredi a ƙarƙashin jagorancin nashi tare da Prime Minister da Minister de Defense Salifou Mody da kuma wasu makarrabai na gwamnati daban-daban wanda suka halarci babban taron kamar yadda aka saba. A ɓangare ɗaya dai taron yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a wajen gwamnatin na CNSP, domin wannan shine karo na farko da aka gudanar da wannan taron tun bayan da shugaban ƙasa ya gama rangadin shi a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Shugaban ya kira taro na musamman tare da lahir ministocin shi na gwamnatin CNSP ko kuma na ƙasar gabaki ɗaya, wanda wannan yake nuni da cewa shugaban zai yi amfani da abubuwan da ya ji da kuma abubuwan da ya gani a cikin faɗin ƙasar domin raba ma kowane minista aikin da ya dace da shi da kuma abin da ya kamata a canza ko kuma a gyara. Wannan shine abin da ake tunani shugaban ƙasar ya bayyana a wannan taro na Conseil des Ministres da aka gudanar a ranar jiya Juma'a, kamar yadda kafar yada labarai ta RTN ta bayyana. Shugaban kasa General Rami Abdulrahman Tchiani ya yi nuni da cewa wannan, wato yana nuni da cewa wannan taro ne na musamman kuma yana da mahimmanci ko kuma ya sha bamban da sauran tarurrukan da aka gudanar a watan nan. Har izuwa yanzu dai babu wani wanda zai iya bayyana cikakkun abubuwan da aka cimma a wannan babban taron na Conseil des Ministres da aka fafata a ranar Juma'a, amma dai an tabbatar da cewa shugaban ƙasar yana da abubuwa na musamman wanda zai zanta da ministocin nashi baki ɗaya, kuma ana kyautata zaton wannan abubuwa ko kuma abin da shi wannan zaman ya kunsa idan aka bayyana a ranar yau ko kuma zuwa gobe idan Allah ya kai mu, za a gani abubuwa ne masu muhimmanci wanda suke da alaka kai tsaye da bukatun al'ummomi, musamman ma kowace al'umma ko kuma kowace region da irin buƙatar ta, haka zalika da abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya. Saboda haka muna fata wannan zama na musamman da ministoci suka yi zai zamanto alkhairi ga al'ummar ƙasa ga baki ɗaya, musamman ma wurare wanda suke fuskantar matsantsalu daban-daban, wato irin matsantsalin tsaro da kuma irin matsantsalin karamcin ruwan sha da wasu abubuwa wanda suke da matuƙar tasiri a rayuwar yau da kullum na al'ummarmu na Nijar. Shugabanninmu mun sani masu jin kukan al'umma ne, to wannan karin shugaban da kunnen shi ko da irin shi ya gano abin da al'umma suke buƙata. Saboda haka muna kyautata zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu ga an fara ƙaddamar da abubuwa masu muhimmanci domin amfanuwar talakawa da ƙasa gabaki.